Matsayi a cikin raina kin ɗaukaka. Ni na rasa na soyayyar ki nake bara.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙullalliya kashi na huɗu. Tun ɗazu nake neman ki cikin fat ɗinku, sai yanzu autar ke sanar da ni kina nan. Tashi mu je ki raka ni fat ɗin Hajjo. Ɗago idanunta Kamsul ta yi ta sanya a Nana Shuwan. Cikin sanyin jiki gami da damuwa, ta ajiye wayar da ta ƙura wa hoton Kamila ido, tare da miƙewa ba tare da ta masa magana ba. Domin kuwa yau kewar Kamila ce take sosai fiye da koyaushe a cikin rayuwarta. Ji take tamkar Kamila na kusa da ita. Shi ma ganin ta tashi ya sa Nashwan fuskantar magana ce ba ta so, shiru ya tare da sunkuyawa, ya ɗauki wayar da ta ajiye. Hoton Kamila ya gani mana a jikin sikirin ɗin wayar, tana ta rungume Kamsul suna dariya. Numfashi ya saki tare da bin bayanta da sauri suka jera har bedroom ɗin Hajjo. A falo suka same ta ita da Aisa Maida, wacce take yar daɗi ta ciki ɗaya uwa ɗaya, ita kuwa Hajjo mahaifiya take gare su. Zama Kamsul ta tana ɗaga idanunta ta zuba su a kan TV. Nashwan kusa da Hajjo ya zauna tare da gaishe su yana yi wa Hajjo wasa na jika da kaka. Aisa Maida ce ta dubi Kamsul da ta haɗa ranta tamau tamkar za ta danna ihu ta ce, "Kamsul, wai me yasa baki da hankali ne kam? Ki shigo cikin falon nan, kina ganin mu babu wanda za ki gaisar, tamkar kin ga wasu 'yan iska, sai kumburi kike kamar wadda muka kashe miki uwarki. Ina mamakin wannan bakin hali irin naki Kamsul. Wallahi Kamsul da kin san masifar da ke ɗaukar kanki na cin mutuncin ubanki da kike yi, wallahi da kanki za ki yi tur da Allah wadai da rayuwarki." Ta yi maganar ne cikin ɓacin rai gami da takaicin ɗabi'ar da Kamsul ta ɗaukar wa kanta. A ce yarinya yarinya ƙarama da ita, amma kullum cikin cin mutuncin ubanta da zargin ubanta, tana faɗa masa dukkan maganar da ta zo bakinta ba tare da ta tauna ba. Wannan wace irin masifa ce? Muryar Kamsul ta ji cikin ɓacin rai tana cewa, Na rasa dalilin da yasa ake fifita ƙarya sama da gaskiya a cikin wannan rayuwar. Amma tabbas akwai ranar da mutane da yawa za su ji kunya kuma su yi tur da Allah wadarai da Alhaji Bashir. A duk sanda mummunar ƙasaitacciyar rayuwarsa ta bayyana, ba zan fasa Allah wadarai da shi ba, da nadamar haihuwata da yi. Domin kuwa, da ka fito ta cikinsa gara a ce barin cikinka aka yi. Ba za ki ga laifinsa ba, saboda ba rayuwarki ya cutar ba Aisa, da rayuwarki ya taɓa ko ta ‘yarki, da ba abin da za ki yi masa. Abin da za ki yi masa sai ya fi wanda ne mishi. Shi ne ya ɗiba rayuwarsa masifa ba ni ba. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa tabbas Alhaji Bashir sai ya yi mummunan ƙarshe. Wani wawan mari Aisa Maida ta ɗauke Kamsul da shi. Ta daga hannu za ta ƙara mata ta dakatar da ita. Ya isa aka Aisa, kar ki kuma marinta. Duk abin da haƙuri da kai zuciya da nesa bai bayar ba, to akasinsa ba zai ba da ba. Ki mata uzuri, domin kuwa tana buƙatar rarrashi da kuma mata nuni ta hanyar gaskiya. Amma Hajja kina jin mummunar maganar da take faɗa a kan yaya. Sanin kanki ne yaya ba haka yake ba, san ba shi da mugunta ko wata mummunar ɗabi'a, ke shaida ce. Amma da yaya za a ce a matsayinta na ‘yarsa, ta yaya za a ce take jifansa da waɗannan munanan maganganun? Allah wadare da rayuwarki. Kul, kul kika ƙarasa, kar ki yadda ki mata mummunan baki, domin kuwa matsayin uwa kike a gare ta, bakinki kan iya kama ta, don haka ki faɗi alkhairi a kanta ko ki yi shiru. Na sani Bashar ba mutumin banza ba ne, amma ki sani, da bakinsa ya ci alwashin ɓatar da Kamila, babu ta yadda za a iya fita a zargi, dole Kamsul ta zarge shi, duba da yadda abubuwa suka cakuɗe a baya suka yi tsamari. Kowa ya san gaskiya Aisa, don haka mu bi komai a hankali, insha Allah gaskiya za ta yalinta. Hajji a matsayina na uban da ya haifi Kamsul, ji nake na fi kowa tsanar ta, zuciyata tana gaya min cewa na kashe ta kawai na huta. Hajju ji nake zan kashe ta da gaske. Suka ji muryar Daɗi daga bayansu baki ɗaya juyawa suka yi suna kallon shi. Kamsul hawaye ne suka zubo daga idanunta ta miƙe tsaye tare da nuna Daɗi da yatsa. Zan so hakan, ka kashe ni, domin kuwa a yanzu na fi buƙatar mutuwa fiye da rayuwa. Alhaji Bashir ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron hawaye, hawayen wanda ka zalunta, domin kuwa ina mai tabbatar maka da cewa rayuwarka sai ta kaskanta. Yaya tabbas ban ga amfanin ci gaba da rayuwa da wannan kaddararriyar yarinyar ba, ji nake tamkar na tsine mata albarka ta bi duniya.
Ta je can ta ƙarasa lalacewar. Ai Samaida ce ta yi maganar tana mugun ɓacin rai. Nashiwan ne ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir na baƙin ciki. Da ya san zai shigo wannan fat ɗin ya samu Aisa Maida, da bai shigo ba. Domin kuwa ita sama cikin rayuwarta ba ta kashe wuta sai dai ta hura ta. Ya sani da umminsa ne tabbas da ƙoƙarin rarrashin Kamsul za ta yi, ta nuna mata kuskurenta cikin hikima. Cikin ɓacin rai ya ce, "Tabbas Kamsul ba ta kyauta ba akan abin da take maka Daddy, na sani kuma kullum ina faɗa. Sai dai sam abubuwan da kuke mata ne na kyara da tsangwama, abin ya fara yawa. Ai sake uwa kike a gare ni, kuma uwa mace wacce za ta fi uba jin ciwon zafin damuwar 'ya'ya. Ya kamata ku fahimci raɗaɗin da Kamsul ke ji a cikin zuciyarta kuma ta uzuri. Ku sani a cikin shekara ɗayan nan kacal ta rasa mutane mafi muhimmanci a rayuwarta har guda uku. Na farko yayanta Namir, na biyu mahaifiyarta Ammi. Duk waɗannan biyun ta ga gawarsa a gabanta. Ba ta gama kuka da raɗaɗin rashinsu ba, ta zo ta rasa Kamila. Ta bata babu labarinta tun fitar da Daddy bayan ya ci alwashi a kanta. Tana raye ko ta mutu babu wanda ya sani. Kai ne Daddy ka fita tare da Kamila bayan cin mummunan alwashi a kanta. Ta yaya za a yi a ce babu alamar tambaya a cikin wannan lamari? Zare ne fa da yake naɗe, dole sai an warware shi a iso kan kokuwa. Ita shari'a tamkar mace ce mai ciki, ba san me za ta haifar ba. Wannan kallon shi ne mutane da dama suka san wannan matsalar suke na rashin sanin gaskiyar lamari, kuma ni ma ina ɗaya daga cikin su. Kamsul dole za ta zarge ka, don haka ku daina ƙara ɗaga mata hankali Daddy. Ya isa haka, ya isa haka, Daddy ya dakatar da shi. Cike da mamaki Nashwan, Daddy ya juyo yana kallonsa cike da ɓacin rai gami da al'ajabi. Ya nuna kansa da yatsa tare da cewa, "Nashwan, dama kai ma kana zargi na kan ɓacewar Kamila? Na yi mamaki ƙwarai da waɗannan kalaman naka, domin ban taɓa zaton za su fito daga bakinka ba. Babu mamaki wata rana ka zuga Kamsul ta buge ni, amma ka sani, kafin hakan ta faru zan kawo ƙarshen lamarin, domin kuwa kai da Kamsul wallahi za ku yi nadama." Daddy ya yi maganar yana juyawa ya bar fat ɗin Hajjo a zuciye cike da ɓacin rai. Duban sa Nashwan ya kai ga Hajjo tare da cewa, "Bai fahimce ni ba Hajjo, ta yaya zan yi ƙoƙarin shiga tsakaninsa da ‘yarsa? Me riba ta idan ne hakan? Da me zan ƙaru? Burina ne shine na ga sun samu daidaito tsakaninsu, farin cikinsu da walwalarsu ya dawo kamar da. Rayuwa ta musu daɗi, amma Daddy ya kasa fahimta ta. Ni iya gaskiya zuciyata nake faɗa, domin kuwa kowa wanda ya san wannan tashin hankalin Daddy yake zargi bisa ɓatar Kamila. Kuma ko ni wani sa'in zuciyata na kamun wasi game da Daddy, duk da ina ƙoƙarin na kawar da mugun zargi da zuciyata ke yi. Ina ƙoƙarin tilastawa zuciyata ta masa kallon mutumin kirki, amma ƙarya kake munafikin banza annamimi, baka da wannan kyakkyawan niyyar, domin kuwa da kana da shi ba za ka goyi bayan wannan shegiyar yarinyar ba Kamsul. Amma Aisa kina gani." Cikin tsawa ta wani irin kuka mai cin rai Kamsul ta dakatar da Nashwan daga maganar da zai mayarwa da Aisa Maida. "Ya isa, ya isa haka Nashwan. Kana wannan tashin hankalin ne duk saboda gaskiya na sani, sai dai ka sani su waɗannan ba za su taɓa fahimtar gaskiya ba. Zuciyarsu ta ƙeƙashe a bushe take, ba za su fahimci gaskiya ba. Fahimtar ta zai musu wahala. Ka cire kanka a cikin wannan matsalar, domin kuwa na tabbata kai ma za su iya kawo ƙarshen ka. Saboda wannan na rasa komai na cikin rayuwata. Har na zo ina muradin mutuwa ta fiye da rayuwata. A saboda haka." Ta yi maganar ne cikin kuka da rawan murya tare da fita da gudu cikin ɓacin rai. Nashwan ke kallon Aisa Maida yayin da ita ma take jefa masa mugun kallo. Tsabar haushi da takaici ya sa Hajji gagara magana, domin kuwa lamarin Bashar da Kamsul abin yana mugun ba ta tsoro. Tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin inda soyayyar ɗa da mahaifi ya juye zuwa mummunar gaba ba irin wannan. Idanunta ta rintse tana kallon Nashwan ya juya ya fice shi ma a fusace. Cikin kukanta ta nufi fat ɗinsu, kusan karo ta ci da Huda. Bata kula ta ba ta shige ta gudu cikin kuka a gigice Huda ta bi bayanta. Hamidu da ke zaune ne cikin falon ta ga shigewarsu, ta taɓa bakinta tana kallon anti tare da furta, "Iska na wahalar da mai kayan kara. Ina son duk abin da take so kuma ina kishin duk abin da za ta samu. Akan haka zan iya aikata komai domin ƙwato farin cikinta zuwa gare ni. Ina jin daɗi idan na ga tana kuka, hakan ya fi min komai daɗi a rayuwata. Ina jin daɗin wannan tashin hankalin domin kuwa shi ne kaɗai yake bani ikon walwalata a cikin wannan gidan." Ta yi maganar tana sakin murmushi tare da miƙewa ta bar wajen. Ita ma dariyar Hamida ta yi tare da miƙewa ta haura wajen su Kamsul. "Ki faɗa min mana me ke faruwa Kamsul? Kin ce na je Ahmad Garden.
Na same ki, na je ban same ki ba. Na kira wayarki baki yi picking ba, sannan still kuma na zo na same ki kina kuka. Please tell me, me na miki? Kina ɗaga min hankali. Huda, rayuwata kullum da tarwatsewa yake, lissafi na kuma yana kuncewa. Bana jin daɗin rayuwar, jina nake tamkar gawa. Na saba rayuwa da Kamila a cikin rayuwata. Na saba da lissafin rayuwata tare da ita. To me amfanin rayuwata idan babu ita? Idan babu ita a kusa da ni fa bana buƙatar komai. Yanzu ina buƙatar mutuwa ta ta zo min fiye da rayuwa, ko zan samu sassaucin azabar da zuciyata ke min. Kamsul, magana fa ake akan rayuwa da buri da tattalinsa, amma ke mutuwa kike ambatawa kanki. Ki sani ko wani bawa yana tare da ƙaddararsa, wanda babu ɗan adam da ya isa ya kare shi daga wannan ƙaddarar tasa. Bacewar Kamila shine ƙaddararta. Haka kuma zafin rashinta shine ƙaddararki. Na sani kina son Kamila fiye da komai a rayuwarki. Za ki iya bata komai domin fanso ta, sai dai ki sani rashinta ba shi yake nufin ƙarshen rayuwarki ba. Muka rasa abubuwa masu muhimmanci a rayuwarmu kuma mu yi haƙuri dole saboda ba za mu iya ka. Ya isa haka Huda, domin kuwa muna iya dawo da abin da muka rasa. Wannan shine kuskurenki, nuna cewa ba za mu iya dawo da abin da muka rasa ba. Saboda me? Saboda muddin muna numfashi kuma abin da muka rasa shi ma yana numfashi, za mu iya dawo da shi. Ki faɗa mata gaskiya, wannan duk laifin Daddy ne, shi ne ke ƙoƙarin kawo ƙarshen rayuwar Kamila. Ya zama dole a gare ta ta miƙe ta gwabza da Daddy, ta yi yaƙi da rashin adalcinsa domin sanin ko abin da ta rasa yana numfashi. Muddin ta fahimci yana numfashi to za ta iya dawo da shi, muddin kuma ta fahimci numfashin ya tsaya, to wannan na yarda da maganarki, ba za ta iya dawo da shi ba. Sanin halin da Kamila ke ciki yana ga mahaifinku Kamsul. Ta yi maganar ne tana shigowa ta zauna gefensu baki ɗaya da kallo suka bi ta, musamman Huda da ta rasa gane ina maganganun Hamida ya nufa. Me take nufi tana nufin ta je su yi hayaniya da mahaifinta su tozarta juna kenan? Ita dai gaba ɗaya ta ma kasa me Hamida take nufi da wannan zuga. Huda ce ta buɗe baki ta ce, "Me kike nufi da wannan kalaman naki Hamida? Kina nufin ta je ta ci mutuncin mahaifinta ne? Ko ta je ta kama shi da kokawa? Ya faɗa mata ta ƙarfin tsiya tunda ya ki faɗa." Zaro idanunta Hamida ta yi tare da cewa, "Wannan wace irin mummunar fahimta ce Huda? Me riba ta idan na zuga ta ta bata da mahaifinta? Baki fahimce ni ba ne. Baki fahimce ni daidai ba. Saboda ni nufi na ta je ta binciki Daddy. Ba cewa ne ta je ta kama shi da kokawa ba, tunda kowa Daddy yake zargi. Don haka dole na ce ta je ta bincike shi. Daddy mahaifinta ne, kuma ba ta da sama da shi a wannan duniyar. Ana canja miji ƙawa amma shi dai ba za a taɓa canja iyaye ba. Da uba ake ado, komai lalacewarsa dai shine ubanta. Don haka ni ma ba zan so na ga matsala ta yawaita a tsakaninsu ba, amma dai gaskiya ɗaya ce, dole Daddy shi ke da masaniyar inda Kamila take." Amma maganganun ki nuna suke, ta je ta masa tsiya, wannan kuma kuskure ne. Kamata ya ki nuna mata muhimmancin haƙuri. Ba kowane abu za a ce mana mu ce sai mun rama ba, haƙuri ɗabi'ar manzon Allah ce. Me yasa mu ba za mu yi koyi da shi ba? Ba taɓa yi wa manzon Allah laifi ya rama ba, kullum cikin haƙuri yake. Ya je da'awa an jefe shi, mala'iku suka sako daga sama domin su rama masa, sai ɗaga hannunsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce Allah ka musu rahama. Ya kuma yafe musu. To me yasa mu ba za mu yi haƙuri ba? Hamida, na sani kina ƙaunar Kamsul kuma baki da nufin sharri a kanta. Ina faɗa miki wannan kuskuren maganar da kika yi ne saboda wani sa'in harshen mu na furta magana mara kyau mu kasa fahimta ba daidai ba ce ba. Numfashi Hamida ta sauke tare da kaɗa kanta alamun gamsuwa da maganar Huda. Miƙewa ta tana cewa, "Na gode Huda. Kamsul, ki yi haƙuri ki bi komai a hankali saboda na ga kamar gaskiya ta ba ta da amfani a nan." Ta yi maganar dai tana fita da murmushi saman fuskarta. Numfashi Huda ta saki tare da kallon Kamsul ta ce, "Shi dai uba uba ne, komai lalacewarsa har kullum ina faɗa miki babu uban da zai hallaka ‘yarsa. Akwai soyayya mai ƙarfin gaske tsakanin iyaye wacce take katanga ga dukkan wata cutarwa tsakani. Ki sani bana zargin Daddy kuma ina da tabbacin ba zai aikata abin da kike zarginsa da shi ba. Daddy dole dai shine mahaifinki. Ƙwarai kuwa ba ni da sama da shi a duniya na sani. Shi yasa nake takaici da kasancewa da wannan darajar da ba za ta taɓa gogewa a gare ni ba duniya. Ina tur da kasancewarsa ubana wanda idan an gani za a ce ‘yarsa ne, jini ba ruwa ba ne, yana da ƙarfi da tasirin da ruwa ba shi da shi. Da a ce jini ruwa ne tabbas da na sauya jini na Na wanke dukkan daudar jinin Alhaji Bashir a jikina. Saboda bai cancanci ya zama uba a gare ni ba. Duk wanda ya kasance yana goyon bayana, Alhaji Bashir tsanarsa yake, na san tsanata. Tsanata za ta shafi Nashwan wanda ba shi da laifin komai. Hatta Hajja, mama ga Dadi, Dadi ya tsane ta, ya hana ta zuwa wannan gidan saboda kawai tana kwantar min da hankalina. Dukan 'yan uwa da suka kasance na mahaifiyata ya hana su shigowa wannan gidan, sai 'yan uwan matarsa ne kawai suke zuwa cikin gidan nan, su yi abin da suka ga dama. Dadi ya ci amanar Ambi, ya nuna mata soyayya da a idanunta, bayan rayuwarta kuma ya tozarta ta da 'ya'yanta da kuma 'yan uwanta. Allah sarki yaya Namir, na sani da yana wannan duniyar ba za mu sha wahala haka ba, da Kamila tana kusa da ni. Ya isa haka duka waɗannan maganar, sallah ake kira, ki yi haƙuri ki tashi mu yi sallah. Huda ce ta yi maganar tana miƙewa ta shige toilet domin ɗauro alwala. Dariya Hamida ta sanya bayan fitowarta daga ɗakin tare da shigewa bedroom ɗin anti ta sanya key. Kusa da anti ta je ta zauna tana sakin murmushi. Hamida, ya kamata zuwa yanzu a ce Kamila ta mutu, ba ma buƙatar rayuwarta. Saboda numfashinta barazana ce ga rayuwarmu. Muddin muna buƙatar fansar mu ta cika, sannan ke ma kuma burin ki ya cika na auren Nashwan, ya zama wajibi Kamila ta mutu. Murmushi mai sauti Hamida ta saki tare da cewa, "Anti, na sani yanzu ya kamata Kamila ta mutu, saboda ni kaina ina buƙatar raɗaɗi da zafin zuciya ya ta yaɗuwa yana ƙara ƙarfi a cikin wannan gidan. Na tsani na ga Alhaji Bashir yana murmushi akan fuskarsa. Kamar yadda ya raba mu da farin cikinmu, na rantse da Allah anti, na ci alwashi kuma na yi alkawari. Ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a cikin gidansa ba. Na tsane shi fiye da komai a rayuwata. Ta yi magana ne tana sakin kuka mai cin rai tare da rungumo anti. Ita ma anti hawayenta ta goge tare da cewa, "Na fi ki tsanarsa da tsanar dukkan abin da ya mallaka. Ko da zinari zai dinga bani kullum, ba zan taɓa ganin haskensa ba. Ki sani Hamida, muddin ina numfashi to sai na ci gaba da ƙuntata rayuwar Alhaji Bashir. Yacce zai gwammaci mutuwa fiye da rayuwa. Shi yasa na zaɓi hanyar ƙuntata masa ta cikin soyayya. Yacce ba zai taɓa gane muke haddasa fitinar da take tasowa a cikin gidan nan ba. Da yarda Allah, da yardar kuma da ya bani, zan kawo ƙarshen dariyarsa. Kuskuren da Alhaji Bashir ya aikata shi ne yadda da amincewa da ni fiye da kowa a rayuwarsa. Ki saka idanu ki ga yadda zan yi wasa da rayuwarsa a gaɓar mutuwa." Haka ne anti, dama mafi yawan nasara akan abokin gaba sai ka mayar da shi abokinka kafin ka samu nasara akan shi. Ina jin daɗin wannan wasan da kike da hankalinsu ƙwarai, sun fara hango masifa duk da ba su shiga cikinta ba ma tukunna, yanzu ma aka fara kuma na tab. Knocking ɗin ƙofa ne da suka ji shi yasa ya dakatar da Hamida daga maganar da ta fara. Miƙewa ta tsaye tare da buɗe ƙofar, Dadi ta gani tsaye. "Sannu Dadi." "Yauwa Hamida, Allah ya miki albarka. Ina antin naki?" "Tana ciki Dadi." Ta yi magana ne tana matsawa gefe ya shige ciki, ita kuma ta fita. Ganin Dadi ya sa anti sakin murmushi tare da cewa, "Sannu da shigowa Alhaji na. Yanzu ma nake tunanin zuwa room ɗin naka saboda ina buƙatar mu tattauna magana mai muhimmanci." Zama Dadi ya yana sakin murmushi cikin wasa da dariya ya ce, "Ai kuwa ga ni sarautar mata na." Dariya anti ta tare da matsowa kusa da shi, ta kwantar da kanta a kafadarsa cikin sanyin murya ta ce, "Alhaji na, dan Allah ka saurare ni, kar ka katse ni idan na fara magana. Ka bar ni na idda magana ta. Please." Murmushi Dadi ya tare da kwanto da kansa shi ma akan ta ya ce, "Ba zan katse hanzarinki ba, Salma. Ina sauraron ki, kina da muhimmancin da zan ɓata lokaci na wajen fahimtar zancenki. Na ji daɗi sosai, shi yasa koyaushe nake alfahari da kai mijina. Maganar da zan yi akan Kamsul ne. Alhaji, zuciyata ta kasa nutsuwa akan abin da ke faruwa tsakaninka da ita. Tsarguwa nake, ina tunanin duniya za ta min kallon mace mara adalci. Mutane za su fara tunanin ni ce ke haɗa ku faɗa saboda tun da na shigo gidan nan kuke samun saɓani da 'ya'yanka. Bana jin daɗin hakan, ni burina kuma jin daɗina na ganka cikin farin ciki da iyalinka. Kuna wasa da dariya, sai dai hakan ya gagara samuwa. Ina mugun jin takaicin rashin fahimtar ka da Kamsul ba ta yi ba. Maganganunta sun yi tsauri da yawa a kanka, tana mantawa da cewa kai ne ubanta. Sai dai Alhaji na, duk da haka hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yasar ba, dole ka yi haƙuri da Kamsul, ka dinga mata addu'a. Allah ya shirye ta ta gane gaskiya, sannan ka dinga jawo ta a jikinka, hakan zai sa shi ya dinga. Ya isa haka Salma, ba na son maganar da ta danganci Kamsul a cikin kunnena. Stop it. Dago da idanunta ta yi cike da kisa, tana narai-narai da idanunta ta ce, Me yasa za ka katse ni bayan ka yi alkawarin ba za ka katse ni ba? Don Allah ka saurare ni. Kamsul dole jininka ce, tana da haƙƙi a kanka. Please and please, don Allah ka jawo ta jikinka. Hakan shi ne zai ba ta damar fahimtar ka. Ina jin Kamsul a cikin jinina, tamkar ni ce na haife ta. Duk abin da ya kasance naka, ni ma jinsa nake tamkar nawa. Kamsul ya ce a wajenmu, don Allah ka daina biye mata. Daga kansa ya tare da saka hannu ya ture kan anti daga kafadarsa, yana miƙewa tsaye tare da cewa, "Kin yi kuskure Salma, domin kuwa cikin zuciyata ji nake babu wanda na tsana sama da Kamsul. Ba da ban na tsoron bakin duniya ba, to babu shakka da korar kare zan mata daga cikin gidan nan. Muddin kina ƙaunar zaman lafiya da ni Salma, to ya zama dole ki cire kanki a cikin wannan faɗan." Amma Alhaji na, duniya ni za ta zaga saboda duniya ta zage ki mana, ina ruwanki da zagin duniya? Shi dan adam ba a taɓa yi masa, ko da kuwa kullum goyon Kamsul kike a bayanki, babu shakka wasu sai sun musanta ki. Na sani kuma ‘'yan uwana da dangin Ambi sun shaida kina kula da ita tamkar 'ya'yan da kika haifa a cikin kike kula da su, to me zai dame ki? Duk da haka, ya isa haka, karki kuma ce min komai, babu amfanin jawo yarinyar da ba ta ganin daraja ta a jiki. Don haka ina mai gargaɗin ki da cewa ki fita daga cikin wannan lamarin. Yayi maganar ne yana saka kansa ya fice daga cikin gidan. Murmushi anti ta saka tana bin bayansa da kallo har ya fita. A fili ta furta, "Shashancin banza. Wato ma zato kake ƙaunar ku nake? Ina jin daɗi a duk sanda naga zuciyarka na tafasa. Wannan tashin hankalin yanzu ma kuka fara, ba ku ga komai ba sai ranar da na da ‘yarka ta tozarta ka a cikin jama'a yayin da za ta lalata maka goben siyasarka." Ta yi maganar ne tana sakin dariya mai sauti. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah